Yanayi irin na zaman 'yan marna tsakanin talakawa da gwamnatin tarayya kan batun yarjejeniyar Samoa Deal Agreement da ta saka wa hannu. Wakilan majalisar dokoki ta ƙasa sun ce babu wani mahaluki da zai iya yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa karan tsaye kuma su zuba masa ido.
Mun zaɓi Bola Ahmed Tinubu, yau ga masifar da yake nema ya zunguro mana sama da kara.
Dole sai an kawo ta majalisar wakilai ta Najeriya wanda muke ciki, kuma mu dama ba za mu amince da wannan ba.
Cikin salon maganar ɗan Hausa da yakan ce kulɓa na ɓarna ana cewa jaɓa ce. Jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano ta ce 'yan hamayya su ne suke rura wutar fitintunu da ɗaukar sojojin haya domin su yi wa Sarki Sanusi tawaye a masarautun wajen birni da ya tura wakili.
Jam'iyyar adawa za su iya amfani da wannan gaba domin su ga cewar sun kawo cikas ga duk wani yunkuri da gwamnati ko kuma shi Sarki Sunusi zai yi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kamar yadda aka ji cikin shirinmu da ya gabata, 'yan Najeriya da dama sun fara hassala dangane da matakin gwamnatin tarayya na saka hannu akan yarjejeniyar nan ta Samoa Deal Agreement, wato yarjejeniyar da aka ce cikin sharuɗan da ta ƙunsa akwai amincewa da kare 'yancin masu yaɗa ɗabi'ar auren jinsi, wadda sai ƙasar da ta aminta da wannan sharaɗi ita ce za ta riƙa samun tallafin kuɗaɗe daga manyan ƙasashe da suka tumbatsa a duniya. Ko da dai kamar yadda aka ji, gwamnatin tarayya ta musanta wannan zance, tana mai faɗin ita yarjejeniyar da ta saka wa hannu ba ruwanta da zancen yaɗa aƙidar auren jinsi. Kawai dai ɓangaren da yake da jibi da tattalin arziki da bunƙasarsa shine batun da ta kalla. A wani sabon tsokaci ma daga ministan yaɗa labarai na gwamnatin tarayya Muhammad Idris, ya tabbatar da cewa a fayyace yake cikin kundin tsarin mulkin ƙasar mu cewa muna yaƙi da wannan mugunyar ɗabi'a. A don haka duk wani al'amari da ya ci karo da dokar ƙasar mu abin yin watsi ne daga mutanen ƙasa. Ma'ana dai tunda dokar ƙasa ta haramta yaɗa aƙidar masu rayuwar auren jinsi har ma da hukunci mai tsauri ga waɗanda suka karya dokar, to ai fayyataccen abu ne cewa wancan sharaɗi na Samoa Deal Agreement ba zai yi tasiri a ƙasar mu ba, a cewar ministan yaɗa labarai. To amma abin da masana da dama ke faɗe kan wannan al'amari shine cewa dukkanin ƙasashen da suka shiga wannan yarjejeniya fa babu wanda aka bawa zaɓi na yarda da sharaɗin amincewa da aƙidar masu auren jinsin ko aka san haka. Ko da dai ya kyautu mu sake fito da wannan al'amari kuru-kuru domin al'umma su fahimta. Asalin sunan da wannan yarjejeniya ke ɗauke da shi dai da akan ce Samoa, wata kalma ce da aka ɗauko daga sunan wani tsibiri na Pacific da Turawa suka rayu a can kudancin Amurka kenan. Kuma tun ranar 15 ga watan Nuwambar 2023 ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da wannan yarjejeniya da aka fara kullawa a wannan tsibiri, wadda ake fatan kulla ta da ƙasashen Afirka domin cimma wasu manyan ƙudurori na Turawa. Manyan sharuɗan da wannan yarjejeniya ta kunsa sun haɗa da batun tattalin arziki da ɗumamar yanayi da kuma tsaro a nahiyoyin duniya, sai kare haƙƙin ɗan adam da yaƙi da cin zarafin 'ya'ya mata da ƙananan yara, da yarda da 'yancin auren jinsi da kuma 'yancin zubar da ciki ga 'ya'ya mata. Rubutaccen tsari ne kuma fayyatacce cewa duk ƙasar da ta saka hannu ba ta da zaɓi da ya wuce ta gaskata tare da kare 'yancin masu wannan ɗabi'a a faɗin duniya. A don haka ne mahankalta da dama ke ganin batun Najeriya ta ce wai ita babu wannan a sharaɗin saka hannunta kan waccar yarjejeniya daidai yake da lamari irin na wasan kwaikwayo. Har yanzu dai ana iya cewa ƙura ba ta lafa ba, hasali ma yanzu aka fara take wasan tsakanin gwamnati da mutanen ƙasa, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda ake ta cece ku ce. Wasu na ganin ai tun da fari sabuwar gwamnatin ta tsaga ne ta ga jini, wato dai tun da ta gwada haƙurin 'yan Najeriya kuma ta ga komai ma za ta iya yi, babu wani abu da zai hana ta ci gaba da yin abin da ta ga dama ko da kuwa ya saba da muradan talakawa da ake mulka. A yayin da wasu kuma ke cewa kawai zaman 'yan marna ake yi tsakanin Gwamnatin da talakawa ta ciki na ciki, kuma lokaci da lissafin zai sauya, kowane shugaba zai iya shan mamaki. Ga dai Abdullahi Gwazaye, ɗan kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano.
Kullum idan Atiku Abubakar ya fito takara, da abin da ake mai yarfa kenan, maganar halatta auren jinsi a Najeriya. Yau mun kauce masa, mun zaɓi Bola Ahmad Tinubu. Yau ga masifar da yake nema ya zunguro mana sama da kara. Shin Bola Tinubu, kamar yadda kake cewa daman ka ce zaka cire tallafin man fetur, muka zaɓe ka a haka, kuma ka ce duk kukan da za mi ba za ka dawo da shi ba, kuma yanzu gashin ana kuka har ana faɗuwa ana mutuwa, wasu suna kwana da yunwa, wasu suna tsallake ƙasar Najeriya su shiga ƙasashen Afirka. Yau ka yi kunnen uwar shegu, ka juya baya, ba ruwanka da duk musibar da al'umma suke sha. Kullun ca kake wai ai sacrifice, wai so kake mu kwanta ka ringa tattaka mu, koko me kake so? To yau dai gashi ana zaton wuta a makera ta tashi a masaka. Mun ki cin biri mun ci dila, mun zaɓe ka, ka zo kana nema ka janyo muna masiba. Ina kira ga al'ummar ƙasa, dole mu fito mu da abin da za mu yi domin mu yaƙi wannan abubuwan a ƙungiyance da kuma ɗaiɗaikun mu, domin wannan abu ne wanda zai taɓa mutuncin mu kuma ya jawo mana fishin Ubangiji. Su kuma shugabanni a sama, ina kira ga musamman sanatocin mu kamar Sanata Kawu Sumaila da yake ya saba yin ƙalubale a matsayinsa na malami, ya fito ya yaƙi wannan abin, ya haɗa kai da 'yan majalisu da sanatoci, kamar yadda na ga ya yi motion na a kawo National Medical Center, a kawo ta yankinsa na Kano ta Kudu, kuma Sanata Barau Jibrin ya goya mai baya. To kaga da za su ringa haɗa kai akan mas'alar talaka, to talaka zai kwaci kansa, kuma za su ceto talaka daga cikin akubar da yake ciki, domin magana rufe boda, magana cire tallafi shine ya jefa talakan Najeriya cikin musiba da tsadar rayuwa da halin kaka na kayi. In za su tsaya tsayin daka akan wannan abin kamar yadda suka tsaya akan kwato haƙƙin ƙananan hukumomi, yau gashi kotu ta tabbatar da shi, to haka ya kamata su taimaka mana. Kuma za mu fito mu yaƙi wannan munanan manufofi da ɗabi'u na Bola Ahmad Tinubu da ya fito ya fara bayyana su aka gane shi. Wallahi bai isa ya zo ya cutar da mu da iyayenmu da iyalanmu muna ji muna gani ba. Talaka siya mai da martani a wannan lokacin, haƙurin ya isa haka.
Abdullahi Gwazaye kenan, ɗan kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Da yake majalisar dokoki ta ƙasa ta shiga bakunan masu kiraye-kiraye na sauya tunani game da wannan yarjejeniya, kuma ita ake kyautatawa zaton za ta riƙa takawa ɓangaren zartarwa birki kan kowane al'amari wanda ya shafi mulkin jama'a kenan. Filin Baje Haja ya tuntuɓi guda cikin wakilan Arewa a zauren majalisar tarayyar, wato Honorable Garba Ibrahim Iso, wanda ya ce a matsayinsu na wakilai suna da abin faɗi kan wannan al'amari mai sarƙaƙiya.
Shi duk abin da Najeriya ta je ta sako wa hannu a waje ko a nan gida ko a wani abu, dole sai ta kawo shi gaban majalisar wakilai ta tarayya da kuma gaban majalisar dattawa ta tarayya, saboda a kowanne akwai kwamiti da ake cewa na Agreements and Treaties. Wannan kwamiti shi ne yake wakiltar majalisa akan duk waɗannan dokoki da ake sa hannu, kuma dole sai an kawo ta majalisar wakilai ta Najeriya wanda muke ciki, kuma mu dama ba za mu amince da wannan ba. Kuma 'yan Najeriya idan za su iya tunawa, tun lokacin Goodluck Jonathan, tsohon shugaban ƙasa, akwai doka da Najeriya ta yi wadda ta haranta auren jinsin nan. An yi dokan nan an hana, har ina jin akwai ɗauri akan wanda aka samu ya yi haka na ko shekara 14 ko shekara 15. So wannan doka tana nan, ba korarta aka yi ba. Kuma mu wannan abu in ya zo wajen sa hannu, amincewa da wannan doka da Najeriya ta sa hannu, to gaskiya majalisa ba za ta amince da shi ba. Kuma ita kanta Najeriya ɗin ta faɗa ta hannun kakakinta ba ta amincewa da wannan abu ba. Ina ba da shawara ga mutane su kwantar da hankalinsu, ba wai don wannan tare kura ba ne, a dama can haka abin yake. Ni sanda na fara jin maganan nan, na kirawo shi shugaban wannan kwamiti wanda ya ce maganan nan ba haka aka yi ta ba, ba haka ya yi ba, shi ba ma ya nan yana haji, aka kirawo shi aka yi magana da shi ta Zoom, to aka ce an juya maganar. So ina tabbatarwa da mutane 'yan Najeriya cewa Najeriya ba ta yarda da auren jinsi ba tsakanin mace da mace ko tsakanin namiji. Dukkaninmu da musulmi da Kirista da wanda ma ba su da addini, 'yan Najeriya ba a yarda da wannan ba. So mutane, do Allah do Annabi a kwantar da hankali, kuma idan Allah ya kawo ma abin nan majalisa, majalisar wakilai ta tarayya, majalisa ba za ta amince da shi ba.
Honorable Honorable Garba Ibrahim Diso kenan, wakilin Gwale a Majalisar Tarayya. Tunda mun shigo gabar jin ra'ayoyin wakilanmu, kafin mu ɗora da batutuwan da suke ciwo jama'ar ƙasa tuwo a ƙwarya, yanzu bari mu yi ratse mu leƙa yankin Kano ta Kudu, kwasusan ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, wadda tun ajiya Alhamis muka ji cewa Majalisar Dattijai ta ƙasa ita ma ta bi sahun takwararta Majalisar Wakilai wajen amincewa da wasu ƙudurorin doka guda biyu da suka sahale a samar da cibiyar kula da lafiya ta gwamnatin tarayya a Rano da kuma kwalejin kimiyya da fasaha ita ma dai a Ranan. Biyo bayan yunkurin wakilin wannan yanki a majalisar ta tarayya, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, da haɗin kan abokanan aikinsa, musamman ma dai sanatan Kano ta Kudu Distinguished Kawu Sumaila. Bayan cimma nasarar hayewar waɗannan ƙudurori a dukkanin majalisun ƙasar nan, shirin Baje Haja ya nemi ji daga bakin Turakin Rano asalin tarihin yadda aka fara wannan gwagwarmaya ta neman tabbatuwar waɗannan ayyuka.
A yau shekara ta 2.5 ina bin su tun daga matakin karatun farko da na gabatar da ƙuduri a majalisar wakilai idan nake wakiltar ƙananan hukumomin nan guda uku, Rano, Bunkure da Kibiya. Yau gashi Allah cikin ikonsa majalisar dattawa ita ma ta bi sahu, ta sahale kuma ta sa hannu, kuma majalisa ga baki ɗaya ta yarda ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar dattawa, Sanato Godswill Akpabio, wadda Allah cikin ikonsa wannan rana, kamar yadda na faɗa, babu abin da za mu ce sai dai mu ƙare ma Allah godiya, mu ƙara gode mu kuma ɗaukacin 'yan majalisar dattawa, musamman shi sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, da i kai ruwa i kai rana, kuma Allah cikin ikonsa ya tabbatar da wannan tsari. Haka shi ma mataimakin shugaban majalisar dattawa, wato Sanata Barau I Jibrin, wadda shi ma ya yi iya matuƙar ƙoƙari akan wannan al'amari. Muna godiya a gare su da ɗaukacin dukkanin sanatoci da suka ba da haɗin kai da goyon baya domin ganin cewa ƙaramar hukumar Rano ko kuma mazaɓar Rano, Kibiya da Bunkure da Kano ta Kudu da ma jihar Kano ta samu rabauta, musamman akan irin waɗannan muhimman makaranta wadda ake kira kwalejin kimiyya da fasaha, wato Federal Polytechnic Rano, da kuma babban asibitin gwamnatin tarayya, Federal Medical Center Rano, wadda shi ma wani babban katafaren asibiti ne na kula da ɓangaren lafiyar al'umma, wadda shi ma dukkan a yau an sahale. To muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan aiki da majalisar da ta yi na yau. Fata mai girma shugaban ƙasa ya rattaba hannu akan waɗannan dokoki muhimmai domin ci gaban al'umma wannan yanki namu da ci gaban al'ummar jihar Kano. Muna gode ma Allah kuma muna gode wa ɗaukacin al'umma waɗannan mazaɓata da suke ba mu haɗin kai da goyon baya akan kowane lamari idan ya taso. To wannan insha Allah za mu ci gaba sai mun tabbatar da shi dukkan wani al'amari da ake neman ci gaba, mun yi amfani da matsayinmu da kujerarmu da ƙuri'armu da suka zaɓe mu, mu tabbatar da cewa mun kawo masu ci gaba.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a Majalisar Tarayya. Kamar yadda kuka ji, wakilin bai cimma wannan nasara ba sai da haɗin kai da taimakon wasu daga cikin wakilanmu da suka fito daga Arewa, musamman ma dai sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Shi ma shirin Baje Haja ya nemi jin ta bakinsa akan gwagwarmayar da suka sha kafin tabbatuwar waɗannan ƙudurori.
To alhamdulillahi, a Malam Ibrahim, ka san yanda dokoki suke a majalisa, irin wacce ake cewa bicameral mai guda biyu, wacce ɗaya za ta yi ba za ta iya tabbata ba sai ɗaya ta kama mata ta tabbatar da abin da waccan ɗaya ta yi. To alhamdulillahi, shi ɗan uwa Kabiru Alhassan Rurum, tun da ya riga mu zuwa yana waccan majalisar ta tara, ya faro ƙoƙarin ganin an samar da wannan ƙudurruka guda biyu. To amma bai iya ƙarasawa ba saboda wannan majalisar za a turo ta dattawa in an yi, yana neman wanda zai kama a zo a yi. To alhamdulillah, muna aiki tare da shi da aka turo mana, muka tsaya tsayin daka wajen ganin an samu damar tabbatarwa da waɗannan ƙudurruka guda biyu. Muna cikin godiyar Allah, kuma za mu ci gaba da roƙon ɓangaren shugaban ƙasa akan su sa mana hannu wajen tabbatarwa da wannan ƙudurori. Kuma mun ci sa'a, lokacin da aka zo ana tattauna ita ta Federal Medical Center, dama doka ta ce duk jiha ta samu guda ɗaya, to Kano babu. To kaga alhamdulillahi abinmu zai shige. Kuma ita ma haka wannan Federal Polytechnic din ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. In an samu wannan Federal Medical Center, za ta rage wa a asibitin Malam Aminu Kano nauyi da ke kansa a yanzu haka. Mutane za su samu aikin yi, za a samu riba da yawa. Muna godiya ga shi Honorable Kabiru Alhassan da ya fara, kuma yan uwa yan majalisa na dattawa da suka ba mu gudunmuwa, musamman shi Sanata Barau Jibrin, wanda.
Da shi ma sai da ya tashi ya sake yin magana, ya faɗi amfanin yin wannan ɗin a wannan yanki nawa na Kano South Senatorial District. To kaga sai mu ce alhamdulillah, mun gode, kuma Allah ya tabbatar mana da waɗannan dokoki.
Distinguished Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya. To amma kamar yadda Bahaushe ke faɗi, bikin magaji baya hana na magajiya. A gefe guda, kamar yadda aka sani, akwai da dama da suke kalubalantar wannan gwamnati ta shugaba Tinubu, suna ganin cewa tunda suke a tarihi ba a taɓa samun kai a yanayin kuncin rayuwa da talauci mai 'ya'ya irin wannan lokaci na gwamnatin Tinubun ba. Cikin kalaman Comrade Nura Muhammad Dakata, ɗan gwagwarmayar nan na jam'iyyar PDP, ya ce da alama fa shugabanni sun jahilci zahirin halin da talakawa suke ciki na tsadar rayuwa irin na kakanikayi.
Dan Najeriya yanzu dusa yake siya, isai tsaki ije bayar a nika domin ya ci da iyalinsa. Ya ira rabbil alamin, wannan wace iriyar gwamnati ce, wace iriyar Najeriya ce, wace iriyar APC ce? Kuma a hakan kake jin wai ministocin APC suke fitowa suke kalubalantar yan arewa, yan arewa suna wa gwamnatin su adawa. Bello Muhammad Matawalle ya bani mamaki. Magana ce ta shi ya amfana a karan kansa, yanzu ya zama ƙaramin minista na tsaro, bai yi la'akari da abin da ke faruwa da yankinsa ba. Na baya zai kalubalanci gwamnatin su akan abubuwan da ke damun yankin arewa, akan abubuwan da ke damun yankinsa, amma sai ya bige da mu yan adawa da muke gwamnati gyara kayanka, wai muna takura gwamnati, mun hana gwamnati da aiki, har yana kallon mu a matsayin makiya.
Ko mana baka ganin ya kamata a daga musu kafa zuwa shekara ta gaba, tunda wannan shekara ɗaya aka ci fa a cikin
Shekara ɗaya aka ci gwamnati. Tun daga hawan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta jefa 'yan Najeriya a wahala. Tun daga ranar da aka cire man fetur tallafi, aka cire wuta tallafi, aka cire kayan masarufi tallafi, aka cire wa harkokin yau da kullum tallafi, aka jefa ɗan Najeriya.
Baka ganin dalilan da gwamnatin ta kawo ya kamata a yi mata uzuri?
Duk gwamnatocin da suka zo a baya da haka suka murgina da Najeriya, Allah ya sa suka gama lafiya. Ita ma da ta zo ta duba meye yake damun 'yan ƙasa, menene damuwar al'umma, akan me ta yi wa al'umma kamfen har al'umma suka sa hale mata suka zaɓe ta. Ya kamata ta tuna da alherin da 'yan Najeriya suka yi mata, su sauƙaƙa wa 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya suna cikin wani hali, babu ta inda ɗan Najeriya yake morar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. He ce zai ba da naira 50,000 50, ko ce zai ba mutane 20,000 20,000, duka ya tattara wannan kuɗin ya mai da su cikin tallafin mai.
Da ake ciki.
Ta ina zai rage raɗaɗin mai? Talauci fa ake ma magana fa. Bai kamata a ce yau ɗan Najeriya ya nemi abin da zai ci a kasa ba. Su a cikin tsare-tsaren su da suke cire albahi, suke cire kuɗin gudanarwa, meye suka rage ko me suka kasa yi wa kansu? Babu abin da nasu ya rage, babu abin da nasu suka kawo kansu. Amma yau talakan da ya kai su wannan matsayin yau shine yake neman dusa da tsaki domin ya hada ya ci abinci a Najeriya. Allah ka yaye wa 'yan Najeriya wannan jarabawa, ka cire mana wannan ibtila'i. Kalubale ga 'yan uwana matasa da muke kiraye-kiraye a kansu su fito 2027 a dama domin a kau da jam'iyyar APC. Wallahi ba za ta iya ba, a kawo jam'iyya ta gari, kawo mutanen da za su iya jibanta lamarin al'umma.
Comrade Nura Muhammad Dakata kenan, dan gwagwarmaya cikin jam'iyyar PDP mai hamayya. Duka dai kan matsalolin jama'ar ƙasar, amma yanzu a fannin ilimi mun karɓi bakuncin Adamu Dan Juma Isa Bakin Wafa, wanda shi kuma duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa yake ganin da sake kan tsarin da aka zo da shi a gwamnatance a batun bayar da bashin karatu ga matasan ƙasar nan.
Domin ɗalibai sun je cike waɗannan takardu, amma abin da hukumomin suke gaya musu, hukumomin da suke kula da wannan tsari na ba da rancen ilimi, suna nuna musu cewan kafin komai ya zama daidai sai an samu kaman wata ɗaya nan gaba ko fiye da wata ɗaya. To saboda haka mafi yawancinsu ma ana nuna musu sai dai mutum ya je ya samo kuɗi ya zo ya biya, in komai wannan ya zama daidai a man refunding, a maida da kuɗinsa. To mu muna ganin kamata ya a shawaran da mu muke ba gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Ahmad Asiwaju Bola Tinubu, kamata ya a ce duk wani ɗalibi idan har ya samu abin da ake kira admission, takardan ɗauka, to muna ganin duk wannan cike-ciken takardu na bashi ya kamata a ce sanda ɗalibi yake makaranta a tsaya a kula da wannan. Amma yanzu mafi yawancin ɗalibai 'Ya'yan talakawa da ba su samu tsallake wannan siraɗi ba, to ya makoman ilimin su yake? Kuma ba hanyar da za su je su samu kuɗi, kuma gashi ana maganan ana dab da rufe registration yanzu. Saboda haka muke kira ga ministan ilimi, ya kamata a tsaya a duba wannan, a duba halin da ɗalibai suke ciki, domin idan fa har hukumomi ba su taimaka ɗaliban nan ba, babu wanda zai taimaka musu. Kuma ilimi a kowace ƙasa a duniya shine kan gaba. Su ma shugabanninmu da ba samu wannan ilimi ba, da ba sa kan wannan kujera. Kuma mafi yawancin shugabanninmu, ilimin nan ba fa karɓan kuɗi aka yi a hannunsu, balle a zo maganan bashi. A'a, ilimin nan mafi yawancin mahukuntanmu kyauta gwamnatocin can can baya suka ba su. To saboda haka ya kamata an ce ilimi bashi, har ɗaliban nan suka yadda, iyayen suka yadda, to amma ya kamata kuma gwamnati ita ma ta tsaya ta duba.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na ƙasa cikin jam'iyyar APC mai mulki. Kafin mu shiga siyasar Kano, bari mu fara yada zango a jihar Jigawa, wadda muka karɓi bakuncin Honorable Magaji Ladan Kiri, yana bayar da wata shawara ga gwamnan jihar sa Malam Umar Namadi Dan Moɗi, cewar lallai akwai buƙatar gwamnan ya gano masu yi wa gwamnatinsa zagon ƙasa ta fuskoki da dama.
Domin mutane sukan iya ɓoye ma abu wanda mu hannunmu da bakinmu ba zai iya zuwa gurin ka ban ba ta wannan kafa ba. Mai girma gwamna, akwai abubuwa da suke faruwa dangane da kwanakin baya an yi program na ba da tallafin noman shinkafa, ko na ce an ba da bashin noman shinkafa ga 'yan jam'iyya da al'ummar jihar Jigawa baki ɗaya, wanda kowace local gama an ɗauki akalla mutum 50 wanda aka ce za a yi da su. To a mai girma gwamna, an ba da wannan a bakurarren lokaci. Wasu manoman suka ce bari su yanke shawarar sai bayan damuna, tunda wannan guri da aka bayar kogi yana iya cin wannan guri, kuma fadama ma tana iya zuwa ta handame wannan guri. Sai mutane suka kauracewa wannan al'amari ba don komai ba sai don gudun kada su yi asara, duk da dai akwai inshora a kai. To ni na ganin kamar wannan sun dan tausasa wa gwamnati ne. To yau mun wayi gari wasu daga cikin shugabannin abubuwan daraktoci da waye na cikin wannan tsari na noman shinkafa wanda aka ba su tallafi, ko na ce wanda aka ba su wannan harkar kayan noman shinkafa, wanda aka ba su sonal fonal da waye da sauransu, so an ba ana kama mutane. Mai girma gwamna, wannan ana so a bata ma gwamnati ne. Dama akwai hanyoyi da dama da ake bi domin a ci mutuncin gwamnatin ka, wanda underground mu mun san me suke shiryawa. To an fara kama mutanen ka, mai girma gwamna, kuma duk wanda aka bai wannan kaya tallafin noman shinkafa bashi, wallahi tallahi masoyinka ne kuma ya baka gudunmawa 100%. To mai girma gwamna, ka sa baki, ka sa ido, mutanen da ake kamawa daga garurruka daban-daban dangane da an ba su bashin kaya, lokacin biyan bashin bai ba an sa ana kama su. Mai girma gwamna, ka sa ido ka tsawatar, domin wayannan mutanen hatta kuɗin aiki ma da aka bar na ka'ida a takardar, mai girma gwamna, wallahi tallahi sau ɗaya suka taɓa mai mutane 28,000 takwas. Duk abin da za a yi wanda zai zama shine magargashi a gwamnatin ka, mai girma gwamna, idan mu idansa sai mun fito mun bayyana. In ba za mu iya hana da bakin mu ba, wallahi mai girma gwamna, za mu gaya ma in ya so kai ka ɗau mataki da kanka.
Honorable Magaji Ladan Kiri kenan, shugaban ƙungiyar Jigawa APC Awareness kuma PRO na APC Support Group a jihar ta Jigawa. A fagen siyasar jihar Kano kuwa, kamar yadda aka sani cikin batun masarautu, har yanzu ƙura ƙara turnuƙewa take yi sakamakon yadda wasu rukunin jama'a ke nuna rashin gamsuwa da matakin rushe masarautu da kuma dawo da mai martaba Muhammadu Sanusi kan karagar mulki da gwamnati ta yi. Wasu daga cikin matasan masarautun wajen birni, idan ba a manta ba, sun yi tawaye dangane da wakili da aka ce Sarki Sanusi ya tura, wanda hakan ne ya janyo aka samu rotse da tashin tashina a jiya bayan wakilin sarkin Kanan ya shiga masarautar Ƙaraye, lamarin da wasu ke bashi fassara da cewa ya zama yi wa gwamnatin da ita kanta masarautar Sanusi ɗan zani mai wuyar ɗaurawa. To amma a wajen jam'iyyar NNPP wacce ke mulkin Kano, wannan tashin tashina da tawaye da aka samu daga wasu matasa a waɗannan masarautu na wajen birni kenan irin su Ƙaraye, kawai wani aiki ne na 'yan hamayya da ba yau suka fara ba, wanda suke so su shafa wa gwamnati kashin kaji. Ga dai sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP, Honorable Musa Nuhu Yankaba.
Muna ganin cewar kamar waɗannan mutane ma gaskiya ni muna zargin cewar ba 'yan asalin wannan yanki ba ne. Kuma kamar yadda ka sani, jam'iyyar adawa da irin mutanenta na adawa za su iya amfani da wannan gaba domin su ga cewar sun kawo cikas ga duk wani yunkuri da gwamnati ko kuma shi Sarki Sunusi zai yi. Saboda haka babu shakka 'yan asalin wannan guri ba yadda za a yi a ce sun yi irin wannan abu kamar da ake zargi kuma da muka ji a rediyo an saka. 'Yan adawa ne suka shiga cikin wannan riga kuma suke so su yi amfani da wannan dama domin su ga cewar sun biya wa kansu buƙata ta wannan hanya. Amma ina so mutane su sani cewar babu fa abin da zai canza, domin gwamna da majalisar jiha su suke da iko na yanke hukunci a jihar su, kuma an riga an yanke hukuncin nan. Saboda haka magana tana gaban alkali kuma tana gaban kotu. To saboda haka mutanen nan Kafin kotu ta yanke hukunci, har yanzu Sarki Sunusi shine sarkin Kano, domin shi gwamna ya bawa sanda kuma shi ya bawa takarda ta kama aiki. Saboda haka dole ne a yi biyayya da abin da Sarki Sunusi ya tura, domin yadda za ka yi biyayya da gwamnati, za ka yi biyayya da gwamna. To gwamnan nan da gwamnati ita ta bawa Sarki Sunusi tuta, kuma ita ta bashi sanda, kuma ita ta bashi takarda. Saboda haka a matakin gwamnati mu Muhammadu Sanusi shine sarkin Kano, kuma duk wanda ya adawa da wani abu wannan, to muna ganin cewar dan adawa ne, kuma an yi hayarsa ne domin a cimma wani buri na siyasa. Muna kira da mutane da su kiyaye haka, ita ma gwamnati ta sa ido domin lalle lalle gano mutanen da suke cikin wannan harka, domin ba yadda za a ce ba 'yan adawa ne suke shirya wannan abu ba, saboda abu ne wanda ake buƙatar zaman lafiya a jihar Kano. Saboda gwamnati ta sa ido sosai, kuma za mu sa ido, za mu kuma ba da shawarwari na me matakin da ya kamata a ɗauka a gaba.
Honorable Musa Nuhu Yankaba kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku a waɗannan shafuka namu na sada zumunta, musamman ma da YouTube channel Ɗan Uwa Rano TV. Ibrahim Ishaq Ɗan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.